Haka ƙawata?
Kin ga ƙawa, kin ga na fito daga gida ne, ina so zan je mama ta aike ni. Amma ƙawa, na gan kina tafiya kina ta sumbatu ke kaɗai, lafiya?
Cikin wata damuwa wallahi.
Me ke faruwa?
Ƙawata. Wallahi in gaya maki, Aliya ce. Duk ta bi ta takura wa 'yan mutane, ta ƙi barin ta ta sake a gida. Amma fa ke kin san yadda nake son Aliya, kin san yadda nake son ta. Zan so na ganta cikin farin ciki a kowane lokaci. Shi yasa ko da ta zo ta gaya min ta ce gashi gashi, dole na tallafa mata. Na ɗauke ta na kai ta gidan malami. Na ce malam, ga ƙawata, ka taimaka mata.
Dan kina son Aliya, ai ba haka ya kamata ki mata ba. Kyakkyawar shawara zaki bata, ba ki kai ta da halaka ba. Yanzu ba kya tunanin in abin ya juye muku fa ya za ku yi? Eh? Haba ƙawa. Haba, ban san ki da wannan ba, haba ƙawa.
Ta bi ta sa ni cikin nadama yanzu. Ni kwata-kwata ta ban mamaki. Ban san za ta iya aikata irin abubuwan nan ba. Ko ni kan kaina nuna mata hanya, ai ni ba zan iya aikata abubuwa irin ƙazantar da Raliya take aikata yanzu ba.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke karan kanki kin tafka babban kuskure. Haba, ko ya ke son Aliya, ai bai kamata ki mata haka ba. Bai kamata ki nuna mata bayan kin san halin Aliya. Kiris take jira. Kin san ta bata da imani kwata-kwata. Haba, kawai ki ce fa kin san halinta. Ta ya zaki ɗauke ta ki kai ta wajen malami? Yanzu to kin ga abin da ta yi ma Aisha. Eh? Fi sabilillah, kalla ki ga abin da kika ja.
Wallahi ta sa ina nadama.
To yanzu me abin yi, kawa? Yanzu ita Aisha tana gidansu? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kake waƙan nan.
Assalamu alaikum.
Ah,
Ina yini?
Lafiya lau.
Na gajiya ni lafiya?
Ba gajiya.
Ya aiki, ya
Da godiya, Atika.
Ah, sannu sannu. Wace kana huta ke?
Wallahi ina nan ina huta, Atika.
To, sai dai fa kai haƙuri domin Aliya ta riga ta tafi. Ta zama ta wani. Kaga kai ma ai da ka lura. Da hakan bai faru ba. Wannan da ka dinga so, za ka dinga son Aliya bayan Aliya ba son ka take ba. Ka so mai son ka mana.
Gaskiya ne wannan, Atika.
Tun farko ai baka gane ni bane. Tun farko dama ni ina ciki.
A
Gaskiya ba zan ɓoye maka ba. Ina son ka. Shi yanzu in faɗa maka abin da ke zuciya na, ina son ka. Dan domin na ga lokacin kana ta Aliya, kuma Aliya ba son ka take ba. To yanzu ta zama matan wani, shi ke so in faɗa maka abin da ke zuciya na. Gaskiya ina son ka yanzu.
A Aliya.
Na?
To sai dai amma kuma Atika.
Na?
Ya maganar kuma mugu?
Mugu?
Eh.
Kar ka damu maganar mugu da wai yake magana yana so na ko? To ai ni ba ta shi nike ba. Ba na son shi, shi yake so na. Kai ni dai kai nike so, kuma kai ne a zuciyata.
Au.
Maganar mugu ka manta da shi, ka share shi a gefe.
Au, Allah ko?
Allah ya baka labari.
Haka ne ko?
Hakan.
A jingine maganar mugu.
Ka manta da shi, ka share shi.
Babu wata matsala.
Ba matsala. Ai daga wajena ne, ba na son shi.
To shikenan.
Ana so dole ne?
To shikenan, Atika. An gama. An gama. An gama.
Na gode.
To shikenan.
Bari in je gida, ba ta aike ni ne.
To shikenan, to. To.
Sai an jima.
To. A'a. Kai, wannan al'amari yayi daɗi. Shi komai karin gumi kaddara, sai Allah ya mayar ma da abin da ya fi abin da kake tunani. To alhamdulillah. Shi kuma wancan tunda ta ce a bar batunsa, wato mugu, to shikenan ba matsala. Dama tsakaninsu ne can, ni ban sani ba. Saboda haka to haka za a yi.
Masoyina. Yaran kana ta dariya, lafiya?
To ba dole in yi dariya ba in na ganna a kusa da ke. Ko na laifi?
A'a, ko ɗaya, haba. Na san haka, din na san a kaina ba abin da ba za ka iya yi ba.
Tabbas, kin san me? Ni zan so koyaushe a ce ke ce a dama na.
Allah?
Allah.
Ai kaka damu. Kullum muna tare. Kaga da ranar nan muna tare, da yammaci ma haka. Da yamma kuma kaga muna dandali muna tare. Mugu mugu na kenan. Amma ka san ko ina son ka?
Kai. Kai, kai. Ni kan in je irin kawai daɗin baki ne irin naku na mata.
Wane irin daɗin baki? Kai ne kaɗai a zuciya na. Kuma sannan daga kai ba kowa, kuma ba wanda ya isa ya zo gonar da kake a zuciya.
To duk ma wanda ya shigo gona Atika da mugu, ai sai na nome shi.
A haba, ka da shi ko?
Kin san fa kulle min ina sha gaya miki akan ki ba abin da ba zan iya yi ba a garin nan.
Kai ma an banda abinka. Wa zai ji ƙanshin mutuwa, ƙanshin ajali? Hai, duk yadda faɗin ƙauyen nan ake magana da mu, Atika na mugu, mugu na Atika. To wa zai so ya zuwa?
Ki daina fasa min kai kan in ji ki daina fasa min kai kan in ji na shige cikin ƙasa can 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 ciki.
Haba masoyina, in dai akan soyayya ne, abin da ma yi fa haka. Kin samu.
Ko?
Insha Allah. Ai kar ka manta wani abu. Atika na mugu. Mugu kuma na Atika.
Wanda kuma ya shigo gonan mugu ko ya shigo gonan Atika, sai in nome shi.
A nomar da shi, a ƙaunar da shi, kai ka ce soyayya. Balanta ma insha Allah ba wanda zai yi yunƙurin ma shigo tsakanin Wanda ya isa ya raba mu.
Ko? Ni bari in je bayan gari.
To shikenan, kaga ma Umma ba ta nan, ta fita ta bar min da ragowar aiki. Ina so in karasa kafin nan ta dawo.
To, je ki in ga tafiyar ki.
A ga mun daɗi nan mana da ka saba.
To ba gashi na yi ba.
To shikenan, bari in tafi.
To.
Ki ban guri, dama ba ke nake so ba. Kai kake riƙe ni, ba zan faɗi ba, tsaye nake cak.
To me ya same ka?
Kawai ki tafi ki ban guri, Aisha masoyiyata. Da zan yi.
Da Allah.
Aisha masoyiya.
Da Allah ka zo mu shiga ɗaki fa, ɗakin Aisha za ka shiga fa.
Aisha masoyiya.
Da Allah ka zo mu shiga ɗaki.
Masoyiya na ne rabin rayuwata. Masoyiyata ke nake so.
Kai bane ka ce kana son Aisha.
Ni?
Kuma ka shiga ɗakin ta ba.
Ban sani ba ne.
Wallahi ba zan yadda ba, Allah ka cuce ni kuma Allah ba zai ƙyale ka ba.
Wani abu na sha, ki haƙuri.
To me za ka sha ko giya hauka ka sha za ka je ka wallahi sai na gaya wa Umma.
Ki haƙuri. Ki san ke kaɗai nake so. Aisha! Aisha! Aisha, ba kya jina ne? Ki fito mana! Ki haƙuri, bari ki ga hukuncin da zan yi, bari ki gani, kwantar da hankali. Kwantar da hankali. Ba za ki ƙara so ba? Wallahi jiya babu abin da ya faru, ba komai. Babu abin da ya faru.
Sai na gaya wa Umma.
Ki haƙuri, wallahi ba abin da ya faru, komai ban mata ba. Aisha, zo, zo, to, ba ta haƙuri. Ki tsugunna ki ba ta haƙuri. Me yasa jiya kika bari na shiga ɗakin ki? Saboda mugunta kika bari na shiga ɗakin ki? Ba ta haƙuri, ba ta haƙuri.
Ki haƙuri.
Kin ji tana baki haƙuri. Ki haƙuri. Matsowa naki gabanta ki ba ta haƙuri, matso, matso. Tashi, taso daga.
Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Haba, masoyiya.
Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Tafi, tafi, tafi.
Kin yi haƙuri?
Macuciya kawai, kin cuce ni.
Aliya. Mu je Aliya, me ya faru? Menene?
Ummu Raji ya cuce ni, ya cuce ni, ya ci amana ta kuma wallahi ba zan yafe mishi ba.
Wannan magana ba na tsaye ba ne, zo mu zauna. Wannan magana ai ba na tsaye ba ne.
Umma, ba Raji ba ne ya cuce ni. Wallahi ya ci amana na kuma wallahi Allah ba zai ƙyale shi ba.
Me ya miki? Gaya min me ya miki?
Ba shi ne ya kwana a ɗakin Aisha jiya ba, kuma bayan baya kwana a ɗakin ta, Umma.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ke burin ki kullun ya rinka sabon Ubangiji? Ai yayi abin da Allah ya ce ne. Au dama kullun da bai kula matarsa shi farin cikin ki kenan. Ai ba dole ba ne a ce kullun yayi ta zama a ɗakin ki. Ke ba za ki gaya mishi gaskiya ba?
Haba Umma.
Saboda Allah da Annabi. Abin da fada yake yi fa sabon Ubangiji ne. Yanzu kuma Allah ya mai da shi kan hanya. Aliya, ki rinka gaya mishi akwai Allah. Ki daina bari yana sabon Ubangiji, kin aure shi ne da zuciya ɗaya don kina son shi. Aliya, kin san akwai mutuwa, akwai hisabi. Kar ki sake ki abin da Allah gobe kiyama zai kama ki da laifi. Na gaya miki. Saboda Allah da Annabi, dukan ku biyu yake aure fa, ba ke kaɗai yake aure ba.
Umma, duk lokacin da na kawo miki ƙara sai ki nuna kin fi goyon bayan shi a kaina, kin fi son shi a kaina, to wallahi ba zan yafe mishi ba kuma Allah ma ba zai bar shi ba.
Aliya, ina gaya miki abin da Allah ya ce ne. Ke ba kya tsoron Ubangiji? Aliya, ba kya tsoron ki mutu a cikin wannan halin? Ki rinka gaya mijinki gaskiya. Wallahi ki rinka gaya mishi domin Aliya akwai mutuwa kuma akwai hisabi. Kar ki sake ki rinka bari yana yin abin da Allah ya hana. Bari ki je in gaya miki.
To wallahi Umma ba zai ƙara kwana a ɗakin ta ba daga yau. Yayi na farko, yayi na ƙarshe kenan.
Kuma Allah ba zai kama shi da laifi ba saboda matarsa ce. Matarsa ce, yanda ya aure ki haka ya aure ta. Kuma zuwa kika yi kika iske shi da matarsa, sai ki ce kai ya dinka shiga ɗakin matarsa sai ɗakin ki ke kaɗai? Ba zai yiwu ya ta shiga ɗakin ki bai zuwa ɗakin matarsa ba. Ku biyu ya aura, ku biyu yake aure. So kike kullum ya rinka kauce a hanyar da Allah ya ɗora shi akai? Ya rinka sabon Ubangiji? Ba zai yiwu ya rinka sabon Ubangiji kullum kullum dan ya kyautata miki ba. Ki ma kanki faɗa wallahi. Ki ma kanki faɗa.
Haba masoyina, haba annurina, haba muguna. Lafiya na gan ka ɗaura fuska haka? Kuma na san ba haka kake ba. Me yake faruwa ne?
Na ga take-taken ki ya fara wuce gona da iri. Da wa kike soyayya?
Soyayya kuma? Ni ba na soyayya da kowa, kai ma ka san kai nike so. Kai ma ka sani. Atika ai na mugu ne, mugu na Atika ne ai.
Kashe mutum kuma? Insha Allah ma hakan ba za ta kasance.
Ke! Da wa kike soyayya?
Ni na ce maka ba na soyayya da kowa, ba na soyayya da kowa, da kai nike soyayya. Tunda ma abun haka ne, ina soyayya sai me? Ai da man so tsuntsu ne, sai me ina soyayya? Sakina, ke ne a gidan namu?
Ni ce.
Sannu adda sannu sannu, ban ɗauko miki kujera.
Kowane lokaci za a zo a tarar da ke kina jajjage haƙi.
Wallahi kuwa. Bismillah, ga wajen zama.
Wannan nan ana ta jajjage.
Wallahi kan kawa. Yau lafiya na ganki ke ce a gidan namu, na san dai in na ganki da san kamar na gan labari ne.
In gaya maki Atika. Ina zaune a gida kawai in gaya maki na ji waɗansu irin abubuwan da ake tayar da a gari, na ce ni dai bar dai na biyo na diyo sawu na ɗauko ƙawawa na zo gidan ku na ji ko da gaske ne ko kuwa dai.
Me ke faruwa kenan ƙawa?
Ke da gaske ne na ji a gari ana yarda ana faɗan da cewa kin bar mugu za ki koma wa Yusuf?
Sakina kenan. Kin san dai mugu saurayina ne. Kuma kin san halinsa. Kuma kin san da suke da Yusuf. Abokanai ne.
To ke kya gane mani ke ma. Eh, kuma kin san mugu da shegen zafin kishi ke gare sa. Ni ba na son a yi abin da zai jawo mana kunya. Ba na son abin da zai zo a sa a gari idan muna wucewa a riƙa nuno mu ana cewa ai gashi kawarta ce, ita ta aikata ka, ita ta yi kaza, ita ta yi kaza. Saboda kin ga haka Raliya ta yanzu Raliya ta fi ƙarfi na so, saboda haka ba na son abin da zai jawo min bala'i a unguwa ko in ce a gari a zo ana ta yarda mu a gari. Shi yasa na ce ni dai in tako in zo in ji ko bayanin nan da gaske ne ko kuwa dai.
To, kuma kin san halin mugu, yadda Yusuf yake abokin shi, yana iya hallaka shi.
Ni ma dai haka na gani. Shi yasa na ce bari dai tunda bana komai gida in zo na same ki na je wannan zazzatukan da ake a cikin gari ko gaske ne ko kuwa da gaske bane.
Kin san dai maza, kowane namiji dan baban shi ne. Ya dai ce da suna, amma ni ban biya mai ba. Amma dai na
Shi din ya zo hannun yake ya ce yana son ki?
Ya ce yana sona kuma yana yawan zuwa gidanmu har na ji na fara san shi. Kin san ban ɓoye miki komai ba.
Mene?
Tabbas. Kuma kin san da soyayya take. Tunda dai Aliya tana min wulaƙanci. Na ce to shikenan, tunda dai har ya furta yana so na. Mai duk wulaƙancin da nake mai ya juye, na ce to bari.
To, yau ga wata sabuwa. To ni fa bari in gaya miki, ni ba ruwa na cikin wannan harkan. Idan har zaki bar soyayya da mugu ki kowa wa Yusuf, to ni fa ki san ba ruwa na cikin harkan nan. Dan ba zan so na saka kaina cikin abin da zai ƙara jawo min jangon ba kamar yadda Raliya ta ja min wancan karan. Ba ruwa na. Amma ke kina ganin abin da kika ya dace? Ki haɗa abokanai biyu ki riƙa soyayya da su? Ai ba kya son kwanciyar hankali, tashin hankali kike so ki ja mana a cikin unguwa.
To duk ya ce yana so na, ni ba sai in so shi ba? Kin ga, kar ki manta ƙawa. So fa tsuntsu ne. Don haka duk na ce ba na son mugu na koma son Yusuf. Shi yana yi laifi? Shi waye mugu? Aba ke fa muguwa ce, ke ma fa muguwa kan Saki nake nan.
ni.
Ba ai ban san ki da wannan jin tsoron haka ba. Kin ga, ba laifi na bane, laifin tsoro ne.
Ki gani kake wani ce min tsoro, ni ba tsoro nake ji ba, kawai dai ba dai na son a yi abin kunya. Kin san mugu in ya tashi daga ke har Yusuf sai yayo kanku, kuma wallahi ba ruwana. Kai ki zo ki bi ni gida ki riƙa min kuka ki ce kaza da kaza, kar ki ce fa ban gaya maki ba.
To shikenan ƙawata. Insha Allah ma hakan ba zai faru ba. Haba, haba, haba ƙawata.
Kai dama wannan maci amana ne, duk amana da na bashi. Kai wannan addayo ta sha jini.